Ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Mun kuma da muka saurari malam, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya karantar da mu. Muna fatan Allah mu sarki ya sa mu tarayya da la'a cikin ladan ayyuka da malam ya tabbatar. Kuma muna fatan Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya karantar da mu. Akwai tambaya guda ɗaya, kuma za a sake ba da dama ko da guda ɗaya da baki haka. Tambayar ta farko ita ce, bayan yawa malam addu'a Allah ya saka wa malam da alkhairi, ce malam menene hukuncin rantsuwan da 'yan siyasa sukan yi da Alkur'ani?
A to ai ba hukuncin rantsuwa zaka ce. Me hukuncin rantsuwa? Ai ba ka'ida ba ne na shari'a sai ka riƙe Qur'ani zaka rantsu. Wannan wani wasu tahdiri ne wanda alƙalai suka ƙirƙiro da suka ƙirƙiro shi. Ba inda aka ce sai ka ɗauki Qur'ani zaka rantsu. Rantsuwa kana yi ne billahi allazi la ilaha illa huwa, zan yi kaza ko ban yi kaza ba. To amma da yake ba a son rantsuwan, Imam Shafi yana cewa ban taɓa rantsuwa da Allah ba ko da ni ke kan gaskiya. Ba a son ka rantsi, ko da kai ke kan gaskiya. Amma yanzu har malamai, ba ma ‘yan kasuwa, ba ma irin kanawa. Wato suna wani rantsuwa ne tashin hankali. Mene suke cewa? Billahi alazim. Ka san rantsuwan kanawa ne billahi alazim. Billahi ma bai isa, wallahi ma bai isa ba sai an ci alazim. Kuma kila ƙarya ne. Ka gani? Nan to ba za a rasa gaskiyan ba. Ka gani? So da haka rantsuwa ko da ka yake kan gaskiya ba a yi daka rantsi ba. Wayannan rantsuwa da Qur'anin alƙalai ne suka fito da shi saboda a yi discouraging ɗinka kada ka yi rantsuwa. Ka san in aka je ka je kotu za ka rantse, sai a ce har sai ka je ka yi alwala. Waye ya ce ka yi alwala? Alƙali? Ba Allah ya ce ka yi ba. Wannan alwalan ana so ne kafin wato ya sa maka wani psychological tension. Kafin ka dawo dai anya an yi rantsuwan nan kuwa? To kuma in ka dawon sai a ce a kawo Qur'ani, ka san kuma Qur'anin kotu daban ne. Za ga hada wani gashi gashi a jikinta. Ka gani saboda tsoratar da kai. Da an zo kuma mutu ya ɗauko Qur'anin, da an ɗauko suka ce la ilaha illallah. Za a ba Qur'ani sai a ba. Duk wannan ana so ana discouraging ka ce ka fasa. To amma in ka ci layin dai ka ce sai ka rantse, to shikenan sai ka rantse. Shi yasa Hausa suke cewa da wani abu ya samu sai ai ya ci laya, sai da aka ce kare ya rantse ya rantse. To ala ayi halin dai wato man kana halifan falyahlif billah. Duk wanda zai rantse ya rantse da Allah, kuma ko ka rantse ko baka rantse ba, in kake cika alƙawarin da ka ɗauka Allah zai kama ka gobe kiyama. Sai dai wanda ya rantse nashi ya fi tsanani. To da haka da wanda ya rantse da wanda bai rantse ba duk ɗaya ne, kayan mutane alƙawari ka ki cikawa. Ko kuwa ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud lima taquluna ma la taf'alun kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ko kuwa saboda haka ko ka ɗauki Qur'ani ko baka ɗauka ba, ko ka rantse ko baka rantse ba, in dai ka saba alƙawari, ka saba alƙawari, tabbas za ku yi shari'a da Allah da kuma mutanen da ka yi ma alƙawari gobe kiyama. Kullum 'yan siyasa sai ga da za mu yi muku kaza, za a ba kowa mara aiki za a ba shi 5,000 duk wata, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, mai zai dawo kaza, zai duk ya gama magana ba za ka ji ya ce insha Allah ba. To amma kalmar nan kawai ya kamata ya faɗa, shikenan ya huta. In ma haka dama ka ce za mu yi muku famfon hura insha Allah, Allah ba zai kama ka ba. Amma wannan kalmar sai ta musu nauyi, eh? Na'am? A to kuma wannan ya zama yaudara kenan. Ina ba da misali ne, ka gani? To saboda haka kar a manta da insha Allah. Wala taquluna li shay'in inni fa'ilun zalika gada illa an yasha Allah. Kar ku ce zan yi kaza, sai kun sa insha Allah. In ka sa insha Allah shikenan. Wannan dai shine. Na'am.
Yana shiga ƙarƙashin faɗar Allah ne sai kuma da Allah wa annabi
A ya shiga ciki khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alherin ku shine wanda ya karanci Qur'ani kuma ya karantar da shi. Saboda haka ko uba bai aje yaron shi a gaban shi ya koya mishi Qur'ani ba, in zai ba da kuɗi ya je makaranta ya koya mishi Qur'ani. Ka gani? Ya koya Qur'ani. Ka gani? Saboda haka wannan shine.
Dama an san ba duka, ko sahabbai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Sahabbai guda huɗu ne kawai manzo ya ba certificate ɗin cewa sun iya karatun Qur'ani kafin ya bar duniya. Yace duk mai son karatun Qur'ani zai karatu a wurinsu. Akwai kuma wanda aka sun yi fice a hadisi, akwai kuma wanda sun yi fice a waƙe, akwai wanda sun yi fice a irin rabon gado, akwai wanda sun yi fice a fiqh, ga sunan wasu zaƙin murya, wasu yaƙi, wasu ga sunan da yawa. Saboda kowa da irin baiwan shi. Na'am.
Alhamdulillah, Malam ya cika mana wannan addu'a tambaya da aka ce za a yi da baki ba tare da rubutawa. To muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma an zo daidai lokacin da ya kamata a ce an tuƙe. Muna ƙara jaddada godiya ga Profesa Ahmad Abdullahi Abdulrahman Mora, wanda shi ya gayyato mana malam kuma ɗan uwa ne a gare shi. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi ga baki ɗaya, ya ba wa malam ladan aiki da ya mana, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya karantar da mu. Daga ƙarshe za a kira Malam Jafar ya mana addu'a insha Allah. Malam Jafar Ibrahim Sidi. An riga an rufe. Ai abun ne bai da tsawo.
جزاكم الله خير. Tashi. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم احفظنا في نفوسنا ونفائسنا وأرضنا وإرضنا وسكننا ومسكننا وحولنا وحالنا ومالنا وإيالنا يا أرحم الراحمين. بكثرة ذنوبنا وقلة خشوعنا لا تمنع عنا بذنوبنا فضلك، لا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. اللهم كفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لأسلافنا وأفرادنا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وعلمائنا وعلماء علمائنا الذين شهدوا لك بالوحدانية وبرسولك برسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيك.